To masu kallo, yanzu haka gani tare da Alasan Ogan Boye, wanda na tsince shi a wajen wani gagarumin biki wanda ake a nan cikin birnin tarayya Abuja. To na tsince shi in dan tattauna da shi akan damben da za su fafata gobe da shi da Sarki Garkuwan Cindo a gidan damben Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Ogan Boye, kalli 'yan kallo.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoyanmu na faɗin Najeriya, gida da waje, kudu da arewa da gurmaɗa. Ina kowa fata alkhairi, ban kyara kowa ba, ni ne naku Alhassan Ogan Boye.
Alasan, dambe ta sake haɗo ku kai da Sarki Garkuwan Cindo. Na san damben ku an yi, an yi, an sake, an yi, an sake, babu kisa. Ya wannan karin za ta kasance?
To, ita dambe dai alka daga kasan ɗaki da duhu ne. Kuma an ce duk wanda ya sai lariya ya san za ta yi zama. Ni a yanzu na kai level ɗin da Allah ne ya kai ni matsayin kowa ya waje a ce mai dambe da shi. Shi kuma mai sun yi lokacin su, amma har yanzu suna da kuma dole ne da su ɗin za mu nemi abinci, su ma na ƙasa da mu ma da mu za su nemi abinci. Ko ba haka ba? Ni dan ba na ɗauke ta ne kawai, do or die. In na shiga in yi nasara ko in faɗi, na san da wannan dole ne. Ko ba haka ba? Ni ba abin da ce dai kawai gudu na rauni targaɗe karaya, Allah ya kare mu da shi. Ko ba haka ba? San ka san dan bai da lafiya ake, amma in dai da lafiya ko da waye za mu yi da.
Wai akalla kun yi dambe kamar nawa da Sarki Garkuwan Cindo babu kisa har ya zuwa yanzu?
Gaskiya za mu yi dambe da shi ko banza ta kai biyar ko tafi. Ba kisa, Allah bai kawo kisa ba a cikin mu, ko ba haka ba ne? Amma to ba mu san time din da Allah zai kawo kisa ba, wala ya ƙara biye fara bige ni, wala in fara bige shi, saboda ita dan bace baka cewa za ka bige wannan, dai kawai ni dai Allah ya daura ni akan shi, ina da rabo akan shi, in ba shi da rabo, ba ni da rabo akan shi, kuma Allah ka bani wani lokacin.
Ga Dogon Dogo ya duro jihar Nasarawa, ga kuma ɗan Yuba kaɗan. Ga Dogon Dogo ya zo jihar Nasarawa, ga kuma Garkuwan Cindo. A ciki wa za ka fi so damben nan ta haɗa ku da shi?
Garkuwar Cindo.
Me yasa?
Saboda da shi aka samun nan kuɗi, kuma da shi na bukin a zuciya na, da shi za mu yi ko ba haka ba? Ka gani dan wani ya zo daga baya da ban san lissafi da shi ba, da shi aka samun damban kuɗi, ko ba haka ba? Kaga a yanzu da a ce Dogon Dogo yana kan hanya aka mu ce mun zan iya yin damba da Dogon Dogo ko Garkocin da a ciki, to kaga a nan dole ne in mai da hankali akan su biyu.
To gaskiya kenan, gaskiya ne abinda ake cewa dan damben zai dambe sai ya je ya nemo mutum ko ya roƙon Allah akan abokinsa dan dambe. Wannan batu gaskiya ne?
Sai ka jin gaya ma, duk uban da ya ce ma baya roƙon Allah a dambe, to aikin banza ne. Yaro ba tambaya jaki ne. Ka bi iyayenka na ɗaya kenan, kuma an ce ko kana da kyau ka ƙara da wanka, saboda mu ni uwata tana neman mun taimako in sha dan Allah ya kare ni, tana neman mun ba ɗaya ba ba biyu ba. To ka gani dole in sai da dan ba, kuma wannan abin sana'a ce ta mai lafiya. Kai kana ƙoƙarin da Allah zai baka nasara ne, amma wani ƙoƙarin yadda zai kassara ka yake yi, ko baka ba? To kaga dole kai ma din sai ka tashi, duk da Allah ke karewa, mun san da cewa shi ke karewa, ba wanda ya isa ya mana in ba Allah ba. Amma menene, Allah ma ya ce tashi in taya ka, ko ba haka ba? Kaga dole ne.
Amma kana ganin damban nan gobe, da ce an ɗau lokaci damban nan ba ta kisa ba, kana ganin damban nan za ta yi kisa gobe? Akwai tsammani ko ji a jikinka za ta yi kisa?
Eh, garanti ni ina ji a jikina, in Allah ya so ya yarda da lafiya, ko in kawo Garkocin da ko ya kawo ni.
A gobe?
A gobe, ko in kawo shi ko ya kawo ni, in Allah da aka haka nake sa rai, saboda ni na riga na san dambe ko ka bige ni ko in bige ka. Ba ni da wani fargaba a dambe, na san na riga na san duba da tunda na silariya na san za ta yi zuba.
Wanne fata za ka wa 'yan kallo, musamman wanda su kallon damben nan gobe?
To ba abin da zan ce ma masoya ba ce masoyan mu na Jamus, ta kanku zan fara. Ku taya mu da addu'a. Addu'an nan mun riga mun san ana mana yau da gobe, kullun, jibi da gata, da wanda muka sani da wanda muka sani ba. A yi haƙuri, yanayin soya ne mun sayar da sa, to a yi haƙuri a ci gaban mana. In ma rashin nasara ya zo, mu rungumi kaddara, wata ran za mu samu, ko ba haka ba ne? Yau gare ka ne, gobe da dan uwanka. Duk wanda ake bigewa su ma 'ya'ya ne. Allah da ya lika a Allah shi ya yi shi, ko ba haka ba? Dole ne dama in ka nasara yau na kanka, nasara na kan wani ne. Kawai dai su taya mu da addu'a, Allah ya ba sa a yi wasa lafiya, a tashi lafiya, ta riga rauni karaya, Duk wanda kisa kuma ta zo ma ya rungumi kaddara, dama kaddara dole ka rungume ta, ko kaki ko kasu.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
To masu kallo, za mu iya cewa gobe fa kada ka bari a baka labari a wannan gidan dambe Idris Ɓamɓarewa da
Sannan ba ku manta YouTube ina mai suna Alasan Ogan Boye TV. Sannan ka shiga kai subscribing, kai like, Sharing, ka danna ƙararrawar sanarwa a san da kai.
Danna ƙararrawa. Eh, kasancewa ya shigo.
Yawwa.
To masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo baku. Assalamu alaikum, kamar kullum dai, kamar yadda ku sani. Ni sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci.
One Ogan Boye.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa. Yau muna rana irin ta Asabar, wanda ya daidai da 17 ga watan ɗaya na wannan sabuwar shekara da muke ciki, shekara ta 2026. Ga Dogon Dogo ya shigo jihar Nasarawa, wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa, wanda ya shigo fafata yaƙin hannu da shi da wato Sarki Ali Kanin Bello. A yanzu haka dai ga Dogon Dogo ya shigo yana dakon Sarki Ali Kanin Bello, Sarki Ali Kanin Bello kuma yana hanya. Dogon Dogo, ka gaida yan kallo.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, 'yan kallon mu na faɗin duniya. Ina miƙa gaisuwa ta gare ku, ina ma kowa fatan alkhairi.
To Dogon Dogo, ga ka ka shigo jihar Nasarawa. Da farko dai zan baka minti 1 ka gaida yan jihar Nasarawa sosai.
To assalamu alaikum.
Da faɗin duniya gaba ɗaya.
Mutanen mu na duniya da na kuma Nasarawa Local Government.
Nasarawa State.
Nasarawa State.
Karu Local Government.
Karu Local Government. To ga mu mun shigo Nasarawa, Allah ya yi. Ga mu mun zo bikin ɗan uwanmu Autan na Aisha. Ga mun zo biki na yi kuma za a fafata dambe gobe. Kamar haka ana nan gari ya ɗau zafi a wasan dambe, amma muna nan Nasarawa gobe in Allah ya yarda, da ni da Ali Kanin Bello, in Allah ya yarda akwai dambe tsakanina da shi, shine ma yasa na zo daga gida na fito. Yanzu haka ina Nasarawa tun jiya ma, tun jiya da dare ina cikin Nasarawa. Mun zo fafata dambe in Allah ya yarda kuma.
Dogon Dogo, Sarki Ali Kanin Bello ya ce ya cinye kowa a Gurmaɗa. Ya buge Bahagon Alkawaji a wannan filin. Sannan ya buge Sarki Garkuwan Cindo, sarki mai tuta biyu a wannan filin. Ya ce damun kai yake dako. Eh, ya kake kallon wannan batu na Sarki Ali Kanin Bello? Ka zo da shirinka ko kuma kai ma dai ka zo dai a ɗora akan na uku akan ka?
Sai ni ban taba fitowa ba a filin dambe ba da shiri. Da na fito gida ni a shiri na na fito. Ko da wa ko da baranwa ta kama a haɗa. Kuma maganar cewa dama ni yake jira, to ai ta wasa zuwa take. Amma kuma ya ƙara shiri. In Allah ya yarda ya ƙara shiri. Don ni ma da shiri na na zo in Allah ya yarda kuma za a yi.
Kai ma a shirin ka taho kenan.
Insha Allah ni ma dama ai ina son ta haɗa kuma sai Allah ya sa ga ta haɗa.
To na ga har da kitso, ko me sirrin wannan kitson ne? Eh, Dogon Dogo, me sirrin wannan kitson? Eh.
Kawai na firgita jama'a ne.
Na firgita jama'a ne. To goda ba kun ji ba, Dogon Dogo zai firgita ku. Dogon Dogo, wannan dai dambe dambe ce wanda an saba yi. Sarki ya ɗau sarauta a kanka. Kuma gashi tun daga wannan damben sarauta an sake yi?
Ba sake damben ba.
Ba a sake yi ba.
An sha sa mana kuɗi ko gari kamin ya waye ya wuce wanshi.
A guduwa yake kake nufi?
To ni dai ban ce ba, amma dai na ce.
Gudu ka ce kafin gari ya waye ya fece.
Kamun gari ya waye ya wuce.
Ya fece, ka ce ya fece.
Ya wuce, ni ba na cewa dan dambe na gudu, dan dambe duk ai dambe sai ka ga dama ne za ka yi. Ko kana nan ko baka nan sai ka ce za ka yi, za ka yi ne. To ka ban cewa wai dan dambe ya gudu domin ni ko wani ga nan. Kawai dai ya tafi kila sha'a akwai abin da yake da mahimmancin da ya fi wannan damben, shi yasa ya je ya wuce abun shi ya je ya yi shi. Amma ba a ce ma ɗan dambe wai ya wuce wai dan kuna ga gari ko an samu ku dambe ya wuce wai ka ce ya gudu wai dan ka. To ƙarya ne, ba ɗan dambe sai dai ba ɗan damben albarka ba ne.
Dogon Dogo, ka kalli irin salon damben da Ali yayi wa Bahagon Alkawoji, kuma ka kalli salon damben da Ali yayi wa Sarki Garkuwan Cindo da Sokoto da nan. Kai wani salon dambe zaka canja wa Sarki?
Wannan dai damben da ya sani ai ya san wahalar da annan aka yi. Dan nan damben dai da ya sani to shi na ko yau za a yi mai ko goben Allah ya kai mu za a yi damben nan in Allah ya yarda da yardar Ubangiji. Kuma ni ina da ƙwarin gwiwa, da ƙwarin gwiwa ta na zo in Allah ya yarda kawai za a yi wasa a yi.
Kamar yadda sarki ya yi alkawari ya ce idan Sarki Garkuwan Cindo ya tsaya a turmi na ɗaya zai bashe shi, kuma haka ta kasance. Kai ma ya ce idan ka tsaya a turmi na ɗaya zai bashe ka. Za ka tsaya ɗin? Ka san ratayarsa dai.
To ai ita faɗuwa zuwa take.
Wai ka ce za ka iya buge mutum a turmin farko ko daga takawanku ko zuwa ƙarshe ko mene, duk ba ka san wannan, wannan gaibu ne daga Allah yake. A dambe dai kai dai ka sa ranka, ka sa nasara a ranka. Kawai in ka taka ka sa nasara a ranka cewa da za ka buge ne, ka sa shi da ƙwarin, ka shigo da competition ɗinka da ƙarfinka da niyyar za ka yi, to Allah zai taimake ka insha Allahu.
Wanne fata za ka yi a ga 'ya'yan Gurmaɗan, 'yan kallo?
To, abin da zan ce, Gurmaɗa, Kudu, Jamus, gobe kowa ya yo tiriri a zo Maraba, muna nan Maraba Mundura. Insha Allahu kuma za mu faranta muku rai kamar yadda aka saba in Allah ya yarda.
To 'yan kallo, mu dai kun san kallo ne namu, za mu iya cewa dai kawai karaya faɗuwa in ta zo, Allah sa a faɗi a tashi lafiya lau. Masu kallo, assalamu alaikum, sai mun haɗa wannan filin masu.